Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin siyasar zamani wanda muka yi tattaki zuwa ƙaramar hukumar Gezawa don jin irin muhimman ayyuka da ake gudanarwa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum. Sunan na Muƙaddas Bala Jogana. Shugaban ƙaramar hukumar Geza. Ni mutumin Jogana ne. Na yi karatu a makarantar sakandare ta Ƙaraye. Abin da zan iya ce muku kenan.
Na'am. To ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma na Gezawa, shin ko za ka yi wa masu kallo da sauraro jawabi irin ɗan ayyukan da aka ɗan gudanar daga hawanka zuwa yanzu?
Eh, mun yi aikace-aikace masu ɗimbin yawa daga hawana zuwa yanzu. Na taimakawa makarantu na firamare da kuma taimaka mutane wajen kyautata rayuwarsu da kuma taimako na wajen asibitoci. Dan aƙalla a yanzu muna kan hanyar ɗaukaka waɗansu darajar asibitocinmu daga irin dispensary zuwa health clinic wajen guda biyar zuwa shida. Eh, muna nan muna ta ƙoƙarin wannan ɗinsu. So muke a sahale muna turo mana da kuɗi a cigaba da waɗannan aikace-aikace. Da manyan aikace-aikace kamar na masallatai da titina na da kwalta da kuma zuwa titina feeder road, wanda dukkan kuɗaɗen muna jiran su nan a ba da ɓata lokaci ba za a dinga za a yi su waɗannan aikace-aikace insha Allah. Mai girma kuma gwamna ya mana alƙawari duk irin yadda zai ba mu taimako mu zo mu yi aikace-aikace zai ba mu shi. Da kau abu ba kuma abin da za mu yi wa Allah godiya, shi mai girma kuma na godiya kan cewa dukkan irin matakan da yake ɗauka don taimaka ƙananan hukumi bawan Allah nan ine mana, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. To ranka ya daɗe, duba da irin abubuwa da suke kasancewa, ka taɓa ɓangaren lafiya, makaranta, to ɓangaren ruwan sha fa da ilimi?
To, maganar ruwan sha ai mu a nan ƙaramar hukumar Geza zama wani abu ba mai wahalarwa ba sosai. Domin da gyara burtsatse da kuma yin waɗansu insha Allah muna nan za mu yi su, kuma za mu yi su ba kaɗan ba ma. Kuma haka majalisar tarayyar ma zuwa yanzu ya kawo mana waɗansu guda wajen 20 da wani abu. Ya kuma maƙala harkar nan a hannuna, kuma mun je muna duk wanda ya cancanta mu je mu kafa rijiyoyin nan muna yi. Bayan mu kuma ƙaramar hukuma muna nan mu mun ware waɗansu, haka MD Ruwasa shi ma ya ba mu rijiyoyi na overhead tank, mun rarraba su a ƙaramar hukumar Geza, ana nan ana yin su. A yanzu in ka je wajeje ma za ka ga wannan. Shi yasa na ce wajen maganar ruwa mu 'yan gata ne.
Na'am. To ɓangaren tsaro fa ranka ya daɗe?
To, tsaro ba a iya mar sai dai addu'a. Muna nan muna ta ƙoƙari ta yadda za mu shawo. Mun san dai 'yan sanda, muna ƙoƙarin yadda za mu yi mu haɗa kai da 'yan sanda da kuma 'yan vigilante da dukkan irin jami'an tsaro. Yanzu ɗin nan kun ga wajen jami'an tsaro kun fanni wajen biyu ne ko uku suka fita muka yi wannan su. Muna iya yadda za mu kyautata musu mu zo mu gyara tsaro a ƙaramar hukumar Geza. Kuma da wannan ƙungiyoyi nasu na 'yan sanda da mutane ake cewa. To su ma mun zauna da su, kuma dukkan irin matsalolin tsaro muna ƙoƙarin mu kawo ƙarshensa insha Allah.
Hanyoyin sufuri da magudanan ruwa fa?
Kai ƙaramar hukumar Geza kai ka zaga ai ka gane. Ba sai ka yi ma ce ba, ka je ka gani ka gane. Babu da matsala akan wannan insha Allah. Kuma nan da wata 5 ko shida za ka gani, za ka Geza ba kamar da insha Allah. Muna nan.
To ranka ya daɗe, akwai mata ana ganin suna da rauni, su ne wani irin gudunmawa za a ba su don su ma mun san sun ba da gudunmawa wajen tabbatar da kai a wannan kujera
Ai su ne ma 'yan amana.
Na'am.
Mace wani matar in ka bata ₦2,000 ta san abin da take yi, za ta yi ma amana, ta san ita ce ta yi amana, ta yi alƙawari, shi kenan magana. Yanzu da ka zo ka same mu ma raba tallafi muke na mata, wanda mai girma gwamna ya fara ya ba mata 20, mu kuma ya ba mu na mata 80, muke zuwa muke wannan su saboda muhimmancin abin da kai da zauna nake ake yin wannan abubuwa. A jiya ma har aure na gyara. Aure na gyara. Aure ne mutum ya so matarsa, kuma bayan ya sa ta a cikin tallafin ya turo kishiyarta. Wannan kishiyar ta zo ta karɓi kuɗin na biyu ba sunanta wani ce ta ce ai wannan ɗayar kishiyar ta ce an sauta. Ta ce an sauta, ce to wallahi ba zan mako ba. Sai dai a je a kira ta ko wata gidan mijin ta zo in ba ta je ita zan ba. Aka zo aka dawo mijin dole aka matsanta mara je ya kawo ta. Da muka yi mun magana iga ba zama da kansa ice shi ya mai da matarsa yanzu. Yanzu a gidansa ta kwana. Haka muka yi ya mai da ita gidansa, yanzu sun je sun wannan sunan kaga to ai abubuwan yami Allah godiya. Eh, yami Allah godiya.
Na'am. To ranka ya daɗe, wannan ƙaramar hukuma taka wane ƙalubale take fuskanta?
Irin wanne kenan?
Na irin ɓangarori daban-daban, irin kamar na Akwai matasa waɗanda ba su da aikin yi, wajen a sama musu abubuwan yi ko makaranta ko kuma a nema musu ayyuka a sauran kamfanonuwa.
To ai ka san mu karamar kuma Geza, Allah ya azurta mu da kamfanoni da yawa. Ai da wahala ka ga rashin aikin yi a Geza. Babban dai abin da muke kiran matasa, in sun samu kuɗi, sun yi aiki, sun samu kuɗi, su dinga yin ɗakuna suna aure. Mu ɗan mata ne suke mana yawa yanzu a ƙaramar hukumar Geza. Kuma samarinmu ya kamata su san abin da suke yi. Magana saboda Allah fa. Samarinmu su san abin da suka dinga yi, su dinga yin aure, suna rarrage mana irin yawan jama'a mata da suke ciki. Haka masu auren ma wanda zai ƙara ta ɗaya, ya ƙara zuwa ta biyu, wannan sauransu. Saboda zaman lafiya muke nema. Saboda yin auren da addu'o'i da sauransu za a ci gaba. Kuma magana auren zawara, bayan gwamna ya kuma ya kaddamar yayi, kuma zai kuma yi, mu ma za mu yi namu na karamar hukumar Geza daban. Insha Allah duk abin da ake yi mu ma za mu yi musu. Eh, za mu yi musu insha Allah.
Yanzu kana nufin akwai matasa da 'yan mata waɗanda za ku gudanar da bikin aurensu kenan nan?
Sosai ma kuwa, wannan gaskiya ka faɗa, za mu yi. Za mu yi akalla in gwamna ya yi wannan, mu ma za mu yi dan samu dan kintata mu ma mu aurar da su. Kuma insha Allah lokaci lokaci za mu dinga irin waɗannan abubuwa. Zai zama mana kamar doka karamar hukumar Geza. Duk lokaci lokaci za mu dinga tattara, muna tattara, muna aurar da su. Muna kuma ba su tallafi su je su riƙe kansu. Misali kamar yanzu a kansiloli akwai wanda ba su da aure. Yanzu kaga wani akwai abun kunya, gidana bai gyaru wannan can wannan, kaga shi ma zan fara yi ba.
To ranka daɗe, wani fatan alheri za a yi zuwa ga mai girma gwamna da mataimakinsa da kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso?
Babban saƙona zan aika ga jagoranmu na ƙasa, Dr. Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya ba shi shugabancin Najeriya.
Insha Allah.
Allah ya ba shi shugabancin Najeriya. Allah ya ba shi shugabancin Najeriya. Kuma mai girma gwamna, adalin gwamna, balaraban gwamna, ya maimaita in ana yin 4 plus 4 so nawa ma, Allah ya tabbatar da shi. Saboda mutum ne adali ko mai imani, mai son talaka, mai son na ƙasa, mai son harkar ilimi. Sai zan daɗa godiya ga deputy gwamna, Comrade Abdulsalam ɗan masanin Kwankwasiya. To abin da za mu ce da shi, irin shawarwarin da yake mana, yake ba mu, dai mu ce masa Allah ya saka mana alkhairi. Kuma mai girma speaker na jihar Kano, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, shi ma mune magodiya domin ya taimaka mana kuma ya samu a hanya kuma ina taimakon mu. Allah ya saka mana da dukkan irin waɗansu mutane da muka wa mun lissafa su da suke taimakon mu. To mun gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am.
Yawa.